Waɗanda suke da sha'awar bibiyar kafafen sadarwa, musamman ma mutanenmu na wannan tasha ta Kundin Shahara, sun san rigimar da ta kunno kai a cikin wannan masana'anta ta Kannywood.
Mahadi, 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 mai dogon zamani.
Wato maganar da jarumi kuma mawaƙi, wato Baban Chinedu, ya fito ya yi akan cewa shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismail Na Abba Afakallahu, ya yi sama da faɗi da kuɗin ɗiyar marigayi Ibro, wanda gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bayar domin a siya wa ɗiyar Ibron kayan ɗaki a lokacin aurenta. To bayan wannan ne sai shi Afa Kallahun ya fito yake ƙoƙarin kare kansa, inda ya yi barazanar maka Baban Chinedu a kotu matuƙar bai cire wancan ɓata mai suna da ya yi a kafafen sadarwa ba, sannan kuma ya koma ya bada haƙuri, inda Afa Kallahu ya bawa Baban Chinedu awa 24.
Bare kuma an ce dan makaɗi, na yi miki lasisi, komai kika soki ba.
To a nan ne fa maimakon haƙuri da ake jiran Baban Chinedu ya fito ya bayar, ai sai fitowa ya ma ya ƙara tabbatar da maganarsa ta cewa tabbas fa Afa Kallahu ya fa yi sama da faɗi da wannan kuɗi.
Eh, fuskar ka da kyan kallo, in dai har ka
To mu dai taƙaice muku bayani, yanzu dai an samu tajin ɗan uwan marigayi Ibran, wanda ya kasance ƙani ne shi ga marigayin, ya fito ya warware zare da abawa akan wannan rigima.
Min fenti a cikin raina, kai ne mahadi, adadin nisan kwana.
Ƙanin marigayin mai suna Adnan Musa ya tabbatar da cewa su dai basu ga wani abu mai kama da tallafin kayan ɗaki ko kuɗi da aka kawo daga ɓangaren gwamna ba tun lokacin da ake hada-hadar bikin har zuwa wannan lokaci. Bari dai ku ji ƙarin bayanin daga bakin ƙanin marigayi Ibro.
To, ni sunana Adnan Musa. Ba mutumin ƙallasa, Warawa Local Government.
Okay. To menene alaƙar ka da marigayi Ibro?
Ni alaƙa ta da shi, ni ƙanin sa ne.
Akwai wata takaddama da ke faruwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa, inda Baban Chinedu yake zargin Ismail Na Abba Afakallahu da cinye kuɗin kayan ɗakin ɗiyar marigayi Ibro, da za mu so ka yi mana ƙarin bayani game da lamarin.
To, ni dai tsawon shekara 2 ban san da wani abu ba. An yi ta maganar cewar akwai kayan aure da aka yi magana cewa za a taimaka, za a yi waye. To wannan ba a gaya min cewar ga wani mutum da aka ce an ba shi taimako ko ina zargin wani ba, ni abun bayan ko ba ni an bai wani taimako ya kawo mana, bai kawo mana ba. Ni da wannan labarin.
To shin kun samu gudunmuwa daga gwamnati a lokacin bikin?
A ba mu samu gudunmuwa daga gwamnati ba.
Idan na fahimta.
Eh, mu ba samu gudunmuwa daga gwamnati ba.
Idan na fahimta, ba dai a so muku kayan ɗakin amarya ba.
Ba a.
Idan na fahimta, ba a so muku kayan ɗakin amaryar ba, kuma ba a ba ku kuɗin sayan kayan ba.
Eh, ni ba wanda ya bani kuɗin sai ce ni ga kuɗi a kai kaya. Ba kuma wanda ya kawo min kaya, kuma magana da aka zo daga baya ne ma jiya, tsawon jiya ne na samu labarin wannan hatsaniya, amma ba ni da labarin.
A nan gefen kuma fitaccen jarumin barkwanci Mustapha na Buraska fitowa ya ba da wata shawara mai kama da gargaɗi da za a iya cewa ta shafi kowa da ke cikin masana'antar Kannywood, inda ya ce wallahi a ba Baban Chinedu haƙuri, domin idan har ya fito ya fallasa wata magana, to kowa sai ya yi matuƙar mamaki, kuma sai abin ya shafi kowa.
Zahirin gaskiya, duk abin da yake faruwa a social media ni na ɗauke shi kamar raha, sai daga baya na gano ba raha bane ba. Da ban so in yi magana ba, ba komai kuma yasa ban so in yi magana ba, tunda har da bakina na furta na fita daga cikin masana'anta ta Kannywood. To ko na fita, ban isa in cire fuskata ba. Wannan abu da yake faruwa, har ga Allah na ji wani abu da kunne na, kuma ina kira ga shugabannin da suke da alaka na gaskiya da masana'anta ta shirya fina-finai su taimaka, su dubi girman Allah, su kira Yusuf Haruna Baban Chinedu, su zauna da shi, su ba shi haƙuri akan abin da yake so ya saki. In ya fito ya faɗa, wallahi azimu, wallahi azimu, ba za a sha ba, daga kan jarumi har zuwa jaruma, har zuwa mawaki, har zuwa mutumin da yake ci da kansa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da gaske nake wannan magana har ga Allah.
Har abada ya raba mu da rudani.
Gaskiya dai akan wannan lamari ba mu da ta cewa face mu yi addu'ar Allah ya kawo mana ɗauki a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Amin ya Allah.
Tashar Kundin Shahara.
Mahadi,